اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan shiri namu mai tarin albarka, wato filin nan na rayuwar iyali, filin da kan tattauna akan irin matsaloli da ke addabar rayuwa irin ta auratayya a cikin iyalai, wato mazaje, mataye da kuma 'ya'yayensu. To yau ma cikin yardar Allah muna tare da wato malamin da muka saba gabatar muku da wannan shiri tare da shi, wato liman masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, Malam Muhammad Nasir Alam, wanda kuma kamar kullum shine zai mana jagorancin wannan shiri na rayuwar iyali. Malam, barka da zuwa.
Barka ka da yaji.
Madalla. To masu kallon mu, mun tattauna akan al'amura da dama a cikin wannan fili namu na rayuwar iyali, inda kamar yadda malam yake so a koda yaushe ya zama na cewar wato gidajenmu na auratayya sun zame mana tamkar wato aljanna firdausi ne, maimakon a ce da ka doshi gidanka gaban ka na dakan uku uku na faɗuwa, sai ka hada da addu'a, ko matar ce ko mijin ne ko kuma yaran ne. To malam ya yi bakin kokarinsa wato bisa irin sani da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa, musamman ma kwarewa da ya yi a kan wannan fanni na gyara rayuwa ta auratayya baki ɗaya da kuma halin tarbiyya. Ko shakka babu za ku yarda da ni idan na ce muku kusan dukkanin abin da ya kamata a ce an taɓo a wannan fili namu na rayuwar iyali na harka da ta shafi tarbiyya da gyaran gida domin samun al'umma ta gari ingantacciya mai nagarta, wato kamar tsari irin na gidan ma'aiki manzo sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, kuma tunda muka ga kwana biyu ba mu sami 'yan wasiƙu ba ko tambayoyi ko kuma a yau tattaki a zo wannan gida domin wato fatawa akan irin matsaloli na rayuwar auratayya, to muka ga cewar eh lalle shirin namu ya samu karbuwa, kuma kusan duk matsaloli sai mu ce malam ya kusan warware su, tunda yake an ce ba a yin bari a kwashe duka, ko ba haka ba malam?
Haka ne.
To alhamdulillahi, a yammacin yau malam ya ɗauko wani batu da ya ga yana da mahimmancin gaske, ya kuma kamata wato a ce a ɗanyi tsokaci a kansa domin a fito da matsalolin da suke cikin wannan al'amari a kuma gyara su domin a samu waraka na abubuwa da dama da suke sarkafa a cikin wannan batun da za mu tattauna a kai a yau shine wato a kanmu irinmu mata waɗanda muke fita aiki, wato mata masu aiki, walau ko aikin asibiti, aikin malanta, aikin kowane irin aiki ne dai, in dai mace tana fita tana amfana da shi, mai gida na amfana, 'ya'ya na, wato iyalai na amfana baki ɗaya. To a kansa ne yau za mu dan tattauna a dudduba. To amma ba zan sako tambayar ba saboda kada a ce saboda al'amarin ya shafe mu ko malam, wato mu mata ma'aikata. Saboda haka zan bar malam tunda ya ga tambayar da za a yi magana a kai, in ya so daga baya kuma duk kwaji cikakken bayani. Malam, sai in ce bismillah ko?
Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da kuma sauraron wannan tasha mai albarka a wannan fili na rayuwar iyalai, assalamu alaikum wa rahmatullah. To a gaskiya abin da ke manufar wannan fili shine a taɓa nan a taɓa nan, wato a faɗakar da maza, a faɗakar da mata ta yadda za a tafi tare a samu tsira a lahira tare, kuma kafin a je lahira zaman tare na nan duniya a yi shi cikin jin daɗi da walwala. Abin da nake so zan yi magana a yau, fi sabilillahi, na samu tambayoyi da dama a kai da kuma buƙatuwar cewa ya kamata a yi magana. Wannan kuwa lamari shine sarƙaƙiyar da ke tsakanin maza da matansu waɗanda suke aiki. Ba wai so nake in yi magana akan aikin mace ba, amma ya kamata in yi matashiya da cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, wato kadai mata wajen muhimmanci a rayuwa wasu ɗaya ubansu ɗaya da maza. To tunda mata suna da wannan matsayin a shari'a, kaga ba za ta taɓa yiwuwa ba a ɗauka cewa Mace ba za ta yi aiki ba. Saura da mai aiki yana dangantaka ne, wato ɗaurowa take. To ai idan ka karanci musulunci da kyau, za ka ga cewa mace wato rabin namiji ce a wajen muhimmanci. Saboda haka aikin da mace za ta rinka yi, za ka iya cewa kamar yana kammala namiji ne. Na sani asalin aikin mace reno da tarbiyya, to wannan shine asali. To idan aka ce abu kaza asalinsa kaza ne, ai yakan tashi daga asalinsa ya kuma tsinci kansa a wani guri daban. Misali, kaga yaƙi, ai maza aka sani da yaƙi, amma sai gashi mata ana buƙatar su a fagen daga wajen me? Wajen treating, wato sawa waɗanda suka samu rauni magani da kuma tallafa musu da taimaka musu. Wannan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata sun yi irin wannan. To saboda haka kaga zaka iya cewa abu yakan tashi daga asalinsa zuwa wani guri. Babu ko shakka mata ya kamata a ce suna cike gurabe na bukatu na jama'a, wato ayyuka waɗanda suka dace da su. Abinda musulunci yake buƙata kullum mace ta san wace ce ita, kuma ta san inda take ɗora kafarta. To abinda yake faruwa, za ka ga cewa mata waɗanda suke aiki ɗin nan, mazansu fi sabilillahi suna ɗauke kai ga barinsu. Ma'ana abin da nake nufi a nan gurin shine, za ga cewa idan mace tana aiki aka ga tana da ɗan wani farce na susa, sai ga cewa duk wani nauyi ba a son a yi mata. To ni a nan faɗakarwa nake so in yi. Na sani a musulunci akwai yarjejeniya. Manzo Allah sallallahu Allah tabaraka wa ta'ala cewa as-sulhu khair, wato sulhi a daidaita tsakanin mace da miji alkhairi ne, in har rashin yin haka zai kawo rashin matsala. To amma galiban maza a yau ba wannan ce take jawowa ba. Kawai idan mace tana da hali sai a ga cewa cefa ne, ai ba sai an bata kuɗin cefa ne ba. Idan ta ranta shikenan ba sai an biya ta ba. Menene menene, ga abubuwa nan da dama. Wallahi akwai wata mace take ciya da ni, malam, mu yanzu da muke aiki wallahi ganin mu ake kawai a cikin mota muna tara gaita muna ta yawo cikin gari, mazan mu ba sa yi mana komai. To kaga idan abu ya tafi a haka, to fa ana kan haɗari. Domin abin da nake so in tuna wa yan uwa mazaje shine, da farko dai babu matsayin da mace za ta kai a ce ita za ta ciyar da kanta. Ciyarwa da suturtarwa da gurin zama ɗin nan, kaga wannan haƙƙi ne da mace take neman sa a wajen namiji. Saboda haka cewa tana da hali wani abu ne daban, halinta daban ne kuma haƙƙinta daban ne. Muddin fa ba ita ta bar haƙƙin nan nata ba, to fa tsugunna tashi bata ƙare ba, domin akwai ranar da za ta nemi wannan haƙƙi. Amma idan misalin aka samu sulhu, wance e to kin ga yanzu Allah ya taimaka kina da yadda zaki, saboda haka ki yafe man cefane ko kuma ki yafe man kaza, an daidaita, to shi kenan sai a tafi a haka. Domin abin da ya sa shi Allah fa baya rabkana ga abin da mutane suke yi. Abin da nake gudu a nan gurin, a yi fargajaji, a yi ta tafiya a haka, sai mutum ya mutu sai ya samu kansa cewa ashe akwai wani haƙƙi da matarsa take nema a kansa, ko kuma akwai wani abin da ya wajaba ya yi wa matarsa baya yi mata. Wannan na farko kenan. Har ila yau dangane da wannan, ina so in tuna mana cewa mace kamar namiji take, tana buƙatar Ta mallaki wani abu nata, tana buƙatar ta samu wani abu nata na mulkin kanta na dukiya. Saboda haka musulunci ya sha bamban da sauran addinai. Yanzu kaga Qurayshawa da kafirai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ba da sadaki, amma kuma bai zama lalle ilalla ba, tunda za a iya gadon mace, za a iya kawai a karɓi mace, wato a gaje ta kamar yadda ake gadon kuɗi. To musulunci ya zo ya ce wa atun nisa a sadaqatihinna nihla, sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakinsu kyauta ce daga Allah. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Idan mata suka ba ku wani abu daga cikin sadakin nan, ko kuma daga cikin kuɗinsu suka ba ku tare da daɗin rai, ku ci halak malak. A nan abinda musulunci yake so, musulunci yana son ya sa wa mace harsashe na mallakar wani abu. Saboda haka sadakin nan nata, idan Allah ya sa mata albarka a cikinsa, za ta iya zama mai kuɗi ta kan wannan sadakin. A yau idan muka duba za mu ga misalin ƙasar Indiya, idan mace tana son namiji, ita za ta tara kuɗi ta bashi, ta aure shi, ba shi ya aure ta ba.
ta aure shi, ba shi ya aure ta
Saboda haka wannan zalunci ne. To sannan kuma ya kamata mu gane cewa duk wani abin da Allah ya ɗora wa namiji na maganar ciyarwa ko maganar kuɗi, an ɗora wa mace shi. Mace za ta iya fitar da zakka, mace za ta iya ba da sadaka, mace za ta iya ba da taimako, mace za ta iya zuwa haji da kuɗinta. Ga yanan dai abubuwan duk da ake da kuɗi. Saboda haka ga ashe abin da mace take da shi ba zai zama kamar satifiket ne a wajen namiji na cewa ya daina bata cefane ba, ko ya daina ɗaukar wani nauyi da ya wajaba ya ɗauka gwargwadon ikonsa.
To malam, ban da ka ba, a dai kan wannan sarƙaƙiyar da ke tare da wato mata masu aiki.
Aiki, na'am.
Abin yadda muka ɗauko al'amarin gaskiya babba ne, kuma yana buƙatar wato nasihantarwa da kuma ilmantarwa gwargwadon iko, musamman ma gara matar da za a ce wato tana fita aikin malam.
Na'am.
Tana samun ɗan wani abu, to cikin yardar Allah, tun da zama ne na cuɗannin in cuɗe ka, za ta iya rufawa kanta asiri, ta rufawa mai gidan da iyala. To malam, da akwai mafi akasarin matanmu yanzu a wannan marra da ake ciki na ha'ula'i, na abu yayi wahala a gurin mazan ma balle a gurin mata da suke zaune a cikin gida, kuma ba su da hanyar samun ɗari da kwaba, sai dai ta hanya ta dabara ta mata da ba za a rasa su da dabara irin na kamar yadda kai kira akan su zama na masu sana'a, masu dogaro da kawunan su ba, a wani shiri can baya da muka yi na wajen adalci tsakanin ma'aurata. To malam, zaka ga mafi akasarin matan yanzu ga sunan suna zaune a cikin gidajen, kuma da halin nan ya dan rayuwar ta kunci da yawa. Zaka ga garin Allah ya waye ba abin da za a ci, ba karin kumallon safin, ba na rana, ba na dare, kuma ba ta da hanyar da za ta fita ta je ta samu. Wataƙila sai dai ko ta roƙa a wurin makota, ko ta aika gurin wancan dangi, ko gurin wancan dan uwa, ta ce a tallafa mata da abin da za su yi da yara. Kuma haka a cikin haka ana irin wannan ta rayuwa da rashin adalci da rashin kyautatawa na mazajen namu malam, kuma za a dawo a ce wai tana yawo tana terere da gidansa, cewa shi bai ba su abin da za su ci ba. To malam, wannan sarƙaƙiyar da wato mata suke ciki ita ce nake son wanda akwai wata hanya ta maslaha ko dabara da za a ɗan rangwanta mana mu ji sanyi a cikin zukatanmu.
To hajiya, wannan Ni ina ganin ya kamata mu dira waccan, domin wancan wani abu ne wanda ba a kula da shi hajiya.
a ɗan yi wa ilmantar da mazajen.
Ba a kula da wannan sashen.
To malam, aya shi sa nake da kai sarƙaƙiya ce a tsakanin saboda
misali banda wannan ni da zato ne abinda na yi zaton zaki faɗa cewa akan samu zama na yau da kullun tsakanin miji da mace. Me maganar bashi tsakaninsu? Ba bashi ne?
Za mu zo kan wannan bashin malam, tunda ba a sauke nauyi ba, ina kuma za a zo ga taɓa wannan ɓangare na al'amarin.
To
ai wannan bashin malam ban sani ba, wataƙila aka rama kalla ko kai ma ana dan binka bashin nan a gida. Ai abun dole ne zama na tare, dan ɗari da kwabo za a ce in ya zo a saya, wani a gaya muku, wani ba a gaya muku ba, saboda haka wannan kaga matsala ce.
Yayi, amma ni abin da nake so a nan hajiya, so nake a fahimci mace a musulunci tana da damar da za ta mallaki kuɗi Tafi mijinta kuɗi ko ta zama daidai da mijinta, ko kuma a ce tana daidai da farce na susa.
Alhamdulillah. Ai mun fi son ma mu malam mai arzikin mu fi ku.
Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bikulli shay'in alima. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tatamannaw, kada ku rinka burin ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, abin da Allah ya fifita wasunku akan wasunku. Ma'ana dan mace tana da kuɗi sai a rinka ganin cewa sai an durkusar da ita, komai sai a ce ta je ta ba da, komai a karɓa wajen wanci, dole dai sai an durkusar da wannan mace. To wannan Allah ya ce ba daidai ba ne. Lirijali nasibin mai maktasabu, maza abin da suka tsuwurwurta shikenan nasu ne. Walin nisa'i nasib, mata ma abin da suka tsururta suna da rabo a cikin abin da suka tsururta, mai maktasaban daga abin da suka tsururta. Wasu Allah min fadli, kuro kowa ya roki Allah daga fadalarsa. Matarka ce kaga ta fi ka kuɗi, roki Allah kai ma ya buɗa maka. Mijinki ne kika ga ya fi ki kuɗi, kina son sama da abin da Allah ya ce a baki, to ki roki Allah fadalarsa. Inna Allah haƙiƙa Ubangiji kana ya kasance aliman masalin bi kulli shay'in, da kowane abu. Anan wato fismillah hajiya, za ki ga wasu maza kullum abin da suke so suna ganin, saboda akwai wani tunani da wasu maza suke da shi cewa idan mace tana da abin kanta kamar ba za ta yi biyayya ba.
Haka ne.
Ita kuma biyayya a zuci take.
Kwarai da gaske.
Karatun mace ba zai hana ta biyayya ba.
Haka ne malam.
Yalwa arzikin mace ba zai hana ta biyayya ba. Ita mara biyayyan jahilcinta ba zai sa ta biyayya ba. Hakanan talaucinta ba zai sa ta biyayya ba in dai mara biyayya ce. To saboda haka kullum ya kamata ka ɗauki mutane ka ɗora su akan asalin yadda Allah ya aje su.
Haka ne.
Saboda haka ba wai mace sai ta zauna komai sai an bata ba. Maza Allah akwai wato asar, ma'ana abin da aka samu daga sahabbai da tabi'ai cewa a koya wa mace kaɗi, saboda kaɗin nan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sana'ar da mata suke yi A cikin gida.
a cikin gida.
Yara a koya musu harbi da farauta, a koya musu harbi, a koya musu ninkaya. Saboda ni wannan kamar wani abu ne na training din mutum, an hore shi yadda zai iya samun abin kansa. Wannan duk yana nuna irin yadda musulunci yake cewa a kula da maza, a kula da mata. Saboda haka ya kamata a wannan zamanin, kamar yadda yake faɗa, idan ya zamanto an shiga cikin halin kaka aka yi, to rigakafi akan wannan halin kaka aka yi, ya kamata a ce mace tana da sana'a, Tana da abin dogaro.
tana da abin dogaro.
Shi ma to a nan gurin hajiya, idan mace tana da abin sana'a, ni abin da nake roƙon mijinta ya rinka taitayen wannan jari nata, kada a bari sai yawwa, kada a ya durkusar da ita, karɓi kaza. Wallahi hajiya, akwai wasu mazan fa da gayya ake yi, wai dole sai an durkusar da mace sai ta zama ba ta da farcen susa.
To yana daga cikin tambayar da daman da nake shirin in yi maka malam, ban sani ba ko kana da masaniya a wato saboda irin karance-karance da aka yi mai faɗin gaske dangane da shi ita wannan halayya ta auratayya. Saboda mafi akasari wannan kalma da zan yi amfani da ita, ko da za ta yi wa magidantanmu wato ba ta musu daɗi ba, duk Allah ai mun ahuwa, saboda fili ne na fayyacewa, kamar asibiti ne, ka je ka kai kukanka na rashin lafiyar da yake samun ka, ka samu magani, sai ka samu sauƙi. Saboda haka mata mu nan mun samu damar da za mu kai kukanmu domin a ba mu wannan magani mu warke. Mafi akasari malam, kamar yadda kace mazan nan suna da ba sa son ganin mace da farcen susa, shine zan amfani da wannan kalma ta kyashi. Mazajen mu mafi akasari, kamar yadda kakan ce maza matan Hausawa, ni kuma nakan ce mazan Hausawa, to suna da kyashin su ga cewar yau gashin matarsa Allah ya rufa mata asiri, za ta yi wa kanta sutura, za ta yi wa 'ya'yanta sutura, za kuma su ta rufa wa kanta asiri, shi ma kansa mai gidan ta rufa masa asiri, tunda zama ne na tare. To amma mafi akasari sai ka ga cewar irin ba Sa son su ba wa mata damar da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su na wato su nemi na kan nasu. Musamman ni gara namu na ma'aikata, malam, namu mai sauƙi ne akan irin mata da suke zaune a cikin gidaje wanda waɗansu ɗan talla za su ɗora wa 'ya'yayen nasu su yi shi ma wannan a ɓoye. Wataƙila ita ce za ta ɗan saro ɗan omo, ɗan gishiri da 'yar kanwa ta riƙa sayarwa, amma a ɓoye shi ma ba tare da mai gidan ya sani ba, saboda idan ya ji an ce salamu alaikum, a bani gishiri ko a bani magi a gidan, zai ce yau gidana aka mayar kasuwa, ba ni da sirri, wannan ya shiga wannan ya fita, ana dan waɗannan. Bai san kuma cewar wannan abin ita a gurinta kamar wata rahama ce ba da Allah ya yi mata ta inda za ta samu ta wato magance yar matsala dai ta kusa kusa, buƙata ta kusa kusa, wataƙila kafin mai gida ya kawo nasa mai yawan a yi amfani da shi in ta tashi, tunda waɗansu Allah bai hore musu yadda za a ce su sai kayan abinci su ajiye ko da na mako guda ko na wata guda ko makamanci haka ba. A'a, wani da safe da daddare zai yi fafutukan na safe, in ya ba da na safen zai ce in ya fita zai aiko da cefanen rana. To kafin a aiko ɗin nan, yara da mukan ce ba ni babu ƙanana a gida, zaka ji sun ce suna jin yunwa, su kuma ba san a ce da su babu ba, ku jira. To kaga irin waɗannan 'yan ƙanana ƙananan abubuwa da matan suke shine yake taimaka. To malam, wani irin nasiha ko kuma hadisi ko wa'azi za ka yi wa mazaje da su dubi Allah, su dubi annabi, su dan sayaya mana ta dan wannan ɓangare?
Ai hajiya, ba wai maganar sayayawa ba ce. Ni abin da nake so mu yi la'akari da shi, kiran da na yi ɗazun, kira ne da nake so in sake maimaita shi, cewa mace a musulunce tana da damar da za ta mallaki wani abu. Shi kuma an san abu mallakarsa ba fa za ta yiwu ba sai da nema. To saboda haka neman nan shine zai to nake ganin To shikenan.
Zaka iya karisa wannan
Saboda haka magana ita ce sana'ar da za a yi, sai a yi sana'ar da ba za ta kawo wa gida matsala ba. Shi namiji ya fahimta cewa sana'ar matarsa wani nau'i ne na rahama a gurinsa. Idan akwai matsala, ƙoƙari zai yi ya kawo gyara, ya ce abu kaza fa da ake wance ni ba zan yadda da shi ba, saboda akwai zai haifar da matsala kaza, matsala kaza. Ba sana'a ce ke baya so ba, a'a, abin da wannan abin zai haifar masa a gidansa shine ya kamata ya zauna ya tantauna da matarsa. In canja sana'a za a canja sana'a. Amma ni ina ganin mace ta zama tana da sana'a, wannan ya dace da abin da musulunci yake koyarwa, kuma ya dace da abin da zai inganta zaman tare tsakanin ma'aurata guda biyu, kuma taimako ne a wajen mijin in aka ce matarsa tana da ɗan farcen susa.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, gashi kuma kun ji tambaya da na wata malam ta ƙarshe. Da so a ce wato mun samu cikakken bayani a gare ta, to amma kuma ana nuna mana cewa lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo jiki, saboda haka za mu tsaya a nan. Amma hakika za mu buƙaci malam a mako na gaba in Allah ya ara mana numfashi mun gan shi da ya ƙara mana wato wadataccen bayani mai jan hankali domin wato a warware wannan matsala, don ba karamar sarƙaƙiya ba ce. Malam, madalla, mun gode ƙwarai da gaske da aka samu daman halartar wannan fili namu duk da irin nauye-nauyen da ake tare da shi. To madalla, jama'a masu kallon mu, a nan za mu wato dasa aya a wannan shiri namu na rayuwar iyali, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu za ku gan mu tare da malam domin ci gaba daga inda muka kwana a wannan fili namu na rayuwar iyali. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin da ke cewa ma sake saduwa in Allah ya kai mu, a huta lafiya.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.